Ta kori ma'aikatan hukumar 'yan gudun hijira tara a Gaza. Sojojin Bangladesh na ganawa da jagororin zanga-zanga yayin da ƙasar ke shirin kafa sabuwar gwamnati. A Najeriya, yayin da yau aka shiga rana ta shidda ta zanga-zangar tsadar rayuwa da ake gudanarwa a ƙasar, za mu kawo muku rahoto kan yadda zanga-zangar ke shafar 'yan kasuwa. A Ghana ana ci gaba da mayar da martani kan kalamin shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo, wanda ya ce ba mutum guda ne ya kafa ƙasar Ghana ba.
Tarihin kasan Ghana, ba wanda ya saya ya yi yaki ya nemi a ba Ghana independent bayan Dr. Kwame Nkrumah. Duk an Ghana sun taimaka wurin karɓar independent, amma mutum guda ya saya a gaba, shine Dr. Kwame Nkrumah.
To muna kuma ɗauke da labarin wasanni, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Babbar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Isra'ila ta ce ana azabtar da Falasɗinawan da ake tsare da su gidajen yarin Isra'ila. Rahoton da B'Tselem ta fitar yana tattare da munanan labarai na cin zarafi da musgunawa na Falasɗinawa 55 da aka saki a kwanan nan waɗanda aka tsare tun watan Oktobar bara. Ƙungiyar ta ce bayanan nasu ya nuna yadda aka ci zarafinsu da azabtar da su da yunwa.
All of them told us the same things. Ongoing abuse, daily violence.
Shugabar ƙungiyar kenan Yulu Nibak take cewa dukkaninsu sun faɗa mana abu guda: ana cin zarafinsu da azabtarwa a koda yaushe da tozartawa da kuma hana su bacci da abinci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kori ma'aikatan hukumar 'yan gudun hijira tara a Gaza bayan da ta same su da hannu wajen kai harin ranar 7 ga watan Oktobar bara a Isra'ila. Sai dai majalisar ba ta yi ƙarin bayani kan rawar da suka taka ba wajen kai harin. An ƙaddamar da binciken cikin gida kan ma'aikatan hukumar 19 bayan da Isra'ila ta zargin cewa sun taka rawa wajen harin da ƙungiyar Hamas ta kai mata ta hanyar kashe 'yan ƙasarta da sace su ko kuma taimakawa wajen aiwatar da hakan. Zargin na Isra'ila ya sanya ƙasashe da dama sun dakatar da tallafawa hukumar a Gaza. Sojojin Bangladesh na ganawa da jagororin zanga-zanga yayin da ƙasar ke shirin kafa sabuwar gwamnati kwana guda bayan da Firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta sauka daga muƙaminta ta kuma tsere zuwa Indiya. Sojojin ƙasar za su kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, sai dai jagororin zanga-zangar sun ce ba za su amince da shugabancin soja a ƙasar ba. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya ce Amurka na sa ido sosai kan lamarin.
The United States stands with the people of Bangladesh. We welcome the announcement of an interim government and urge any
Ya ce Amurka na goyon bayan al'ummar Bangladesh, mun kuma yi maraba da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, sai dai muna kira da a yi komai bisa dokokin ƙasa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an sojin Amurka sun ce an jikata sojojin Amurka da dama a wani hari ta sama da aka kai a sansanin su da ke Iraki. Ana zargin an harba rokoki ne a yammacin ƙasar. A makon da ya gabata Amurka ta ce ta kai hari kan 'yan tawaye a Iraki waɗanda ta ce na barazana ga dakarun haɗin gwiwa. Ana ci gaba da samun ƙaruwar zaman ɗaɗɗar a Gabas ta Tsakiya bayan kashe shugaban Hamas a Tehran da kuma babban kwamandan Hezbollah a Lebanon. Akalla mutum huɗu ne suka mutu sakamakon gagarumar guguwa mai tafe da mamakon ruwan sama da ta haddasa zabtarewar ƙasa da ambaliya a jihar Florida ta Amurka. Mutum uku sun mutu a haɗarin mota yayin da yaro guda ya mutu sakamakon icce da ya faɗa masa. Mutane sama da 300,000 ne suka faɗa cikin duhu sakamakon katse wutar lantarki a jihar Florida da kuma Georgia.
This is not the kind of rainfall we're used to seeing in many places. You're going to see homes and businesses flooded.
Shugaban hukumar da ke kula da guguwa ta Amurka kenan Michael Brenner yake cewa wannan ruwan saman ba irin wanda aka saba gani ba ne, za a samu ambaliya da za ta shafi gidaje da wuraren kasuwanci, lamarin da zai tilasta a kwashe mutane daga yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Sojojin Bangladesh na gana da jagororin zanga-zanga yayin da ƙasar ke shirin kafa sabuwar gwamnati kwana guda bayan da Firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta sauka daga mukaminta ta kuma tsere zuwa Indiya. Sojojin ƙasar za su kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, sai dai jagororin zanga-zangar sun ce ba za su amince da shugabancin soja a ƙasar ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Sheikh Hasina ta fice daga ƙasar ne bayan mummunar zanga-zanga da rikici da jama'a suka shafe makonni suna yi a sassan ƙasar. Wannan ne kuma ya kawo ƙarshen shekara 15 da ta shafe a kan karagar mulki. Kaisa Kamal shi ne sakataren harkokin shari'a na babbar jam'iyyar adawa ta BNP, kuma ya shaidawa BBC cewa ƙasashen duniya ne ke ganin cewa an samu bunƙasar tattalin arziki a ƙasar, amma a zahiri ba haka abin yake ba.
People in general, they don't believe there was true development in the country.
Ya ce jama'ar ƙasa ba su yarda cewa akwai ci gaba da aka samu ba, ba samar da gine-gine ba ne ci gaba, don kuwa akwai sauran abubuwa na daban da ake buƙata. Dimokuraɗiyyarmu ta samu koma baya, kuma mutane ba su da ƙwarin gwiwa a kanta. Babu mutunta 'yancin ɗan adam, mutum ɗaya kawai ke tafiyar da mulki a Bangladesh.
One person, one individual rule in Bangladesh.
Rundunar sojin ƙasar tana shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, amma jagororin ɗalibai sun ce ba za su amince da duk wata gwamnati da soja zai jagoranta ba, su kuma buƙaci a naɗa Muhammad Yunus, wanda ya taɓa lashe lambar yabo ta Nobel, a matsayin babban mai baiwa gwamnati shawara.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To a Ghana ana ci gaba da mayar da martani kan kalamin shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo wanda ya ce ba mutum guda ba ne ya kafa ƙasar Ghana. Shugaba Nana Akufo-Addo ya yi wannan ikirari ne a wajen taron bikin tunawa da wanda ya kafa ƙasar Ghana, ga kuma rahoton Fahad Adam.
Furucin da shugaban ƙasar ta Ghana Nana Dankwa Akufo-Addo ya yi na nuna yin ƙememe da daɗaɗɗen tarihin nan na cewa Dr. Kwame Nkrumah, shugaban ƙasar ta Ghana na farko, shine wanda ya kafa ƙasar bayan ya yi fafatukar samarwa da ƙasar 'yanci daga Turawan mulkin mallaka a shekarar 1957. Wannan furuci dai ya janyo shugaban kakkausar martani daga jam'iyyar ta CPP wadda Dr. Kwame Nkrumah shine ya kafa ta. Isa Abdulsalam shine sakataren jam'iyyar ta CPP a yankin Ashanti, inda ya ce duk duniya ta san cewa Dr. Kwame Nkrumah shi kaɗai ne ya jagoranci samarwa ƙasar Ghana 'yanci.
Maganan da shugaban kasa Nana Akufo-Addo ya yi cewa ba Nkrumah kawai ne ya karɓi magana independent ba, magana ne ba ta da wata karbuwa. Magana ne da ya yi ina tsarin yin shi da kullum a hadafin shi wai domin a sake rubuta tarihin kasan Ghana, a kawo su dangin shi da wasu mutanen da suke da ƙauna da su, suna ganin su ma ya kamata a sa sunansu a ciki. Amma ai a tarihin kasan Ghana ba wanda ya saya ya yi yaki ya nemi a ba Ghana independent bayan Dr. Kwame Nkrumah. Su wayan ga mutanen da kiran sunan su suka kafa UGC, suka kawo Nkrumah suna biyan shi. Aka wayi gari sunan Nkrumah su dace kan ra'ayin kan da za ka karɓi inci ba. Nkrumah ya ware ya je kafa party shi mai suna Convention People's Party. Ya je election kujeru 38, party suka yi nasara 34. Su UGC suka yi nasara uku kawai, sannan independent candidate kuma ya yi nasara guda. Duk an gane sun taimaka wurin karɓar independent. Amma mutum guda ya saya a gaba shine Dr. Kwame Nkrumah. Saboda shi mun sani tun da shugaban ga ya zo, abubuwan da ke dangantaka da Nkrumah duka ya kaure. Hatta kuɗin Ghana, 2 cedis kuɗin Ghana da hoton Nkrumah ke kai, ya bar an bar print, an koma na shi coins. Hatta AU Day wanda kin aka yi duka ana tuna kamar Nkrumah kafa wannan African Unity, ya fi da wannan holiday.
Har yanzu dai wannan magana na can na ci gaba da tayar da ƙura, inda shi ma tsohon shugaban ƙasar ta Ghana, ɗan takarar jam'iyyar adawa ta NDC John Dramani Mahama, ya mayarwa da abokin adawar tasa martani, inda ya ce ba zai iya sake tarihi ba, sannan kuma ya lashi alwashin cewa zai sake dawo da hutun bikin ranar 1 ga watan Yuli da aka ware domin tunawa da haihuwar Dr. Kwame Nkrumah idan har ya samu damar ɗarewa kan karagar mulki, a yunkurin da ya ce na daƙile kisisinar jam'iyyar NPP ne da suke yi domin sake yadda tarihi yake. Kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai, ko shugaban ƙasar na Ghana Nana Akufo-Addo ko kuma jam'iyyarsa ta NPP mai mulki ba su mayar da martani akan wannan lamari ba. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga Bilkisu Babangida da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
A Najeriya, zanga-zangar da 'yan ƙasar har yanzu ke gudanarwa ta haifar da tsayawar harkokin kasuwanci da sauran al'amuran yau da kullum a faɗin ƙasar, a yayin da shaguna da kasuwanni ke ci gaba da kasancewa a rufe, da kuma dokar hana zirga-zirgar da wasu gwamnatocin jihohin suka kafa don shawo kan tarzomar da ta shiga cikin zanga-zangar.
Baba Abu Ɗan Bacca. A matsayina da nake ɗan kasuwa, in shiga Sabon Gari in je in yi kasuwanci na, in abin da na riƙe ya kare. Ka je ka buɗe shago, kana tunanin ɓata gari za su bi ka su buɗe ko kuma su rufta ma kaya.
Matuƙa jirgin sama da injiniyoyin jiragen sama da ma'aikata a ƙarƙashin ƙungiyar matuƙa jiragen sama na Najeriya da sauran ƙungiyoyi masu ruwa da tsaki kan harkokin sufurin sama sun yi kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya ceto kamfanin sufurin jiragen sama na Arik daga abin da suka kira mummunar durƙushewar da ya yi. Sun bayyana cewa durƙushewar kamfanin na Arik ya haddasa damuwa a tsakanin fasinjoji tare da ƙara ta'azzara ƙalubalen sufurin sama a ƙasar. Kana ma'aikatan kamfanin 2,000 da waɗanda ke ƙarƙashin kulawarsu 16,000 ne za su shiga mawuyacin hali.
Hali. Kasuwar hada-hadar hannayen jari ta duniya ta fada cikin rudani a daidai lokacin da ake fargaba game da durƙushewar tattalin arzikin Amurka. Kuma bayan kasuwar hannayen jarin ya biyo bayan rahotannin alƙaluman rashin aikin yi na Amurka da suka kai mafi girma da aka taɓa samu tun a watan Oktoba shekarar 2021. Yanayin bayar da basussuka a bankunan ƙasar Saudi Arabia ya ƙaru zuwa riyal tiriliyan 2 da biliyan 75 ko dala biliyan 733 da miliyan 82 a cikin watan Yuni, da ya haifar da ƙaruwar kashi 11.35% na shekara, a cewar wasu bayanan hukuma. Bayanan da babban bankin ƙasar ta Saudiya Sama ya fitar sun nuna cewa basussukan da ake baiwa kamfanoni shi ke da kashi 53% na jimillar basussukan a cikin wata guda, a yayin da basussuka na ƙashin kai ke da kashi 47%.
A gaida Bilkisu Babangida da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. Masu amfani da intanet a Najeriya sun shafe sama da mako guda suna korafi akan rashin ingancin sadarwa a sassan ƙasar baki ɗaya. Mutane da dama na kasa amfani da intanet a dukkan layukan da ake amfani da su a ƙasar, lamarin da ya jefa harkokin kasuwanci da dama yanayin rayuwar da kuma yanayin rayuwar mutane cikin halin ƙaƙanikayi. Wannan al'amari ya sa mutane da dama na zargin da hannun gwamnati a wannan lamari, domin daƙile tasirin zanga-zangar da ake a faɗin ƙasar, wadda galibi masu shirya take amfani da shafukan sada zumunta wajen shiryawar. Dangane da wannan batu, Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da Abdullahi Salihu Abubakar da aka fi sani da Baban Sadiq, wani ƙwararre kan harkokin sadarwa a Najeriya.
Da farko dai ba wai matsala ba ce da ta shafi sadarwa ta intanet kaɗai ko siginar intanet, ta shafi hatta yanayin kira ma. Kusan dukkan kamfanonin waya in ka samu za ka samu network ɗinsu, ma'ana yanayin sadarwar su yana da rauni sosai gaskiya tun cikin wayannan adadi na kwanaki. Wannan kuma ya haɗa har da fasahar intanet da sauran hanyoyin da dai suka shafi sadarwa.
Amma wasu daga cikin 'yan ƙasar na zargin cewa akwai hannun gwamnatin Najeriya a wannan matsala da aka samu ta intanet da shi kiran da ka ambata. Shin hakan za ta iya yiwuwa?
Ta la'akari da yadda ko al'adar hukumomi a wasu ƙasashe, abu ne wanda yake yiwuwa tabbas a wasu ƙasashe, kamar irin abin da ke faruwa a Bangladesh a halin yanzu. An samu makonni kusan 2 ana zanga-zanga wadda asali zanga-zanga ce da ɗalibai na jami'a suka fara. So hukumomi kan yi haka, ma'ana a taƙaice dai abu ne wanda yake yiwuwa a samu faruwan irin wannan idan ƙasa ta samu kanta a yanayi irin wannan.
To kamar wane dalili kake ganin yasa aka shafe kusan mako guda ana fama da wannan matsalar har yanzu ba a kai ga shawo kanta ba?
A watanni 2 da suka gabata an samu matsala na yankewan wayoyin kebul na sadarwa wanda suke ƙarƙashin teku, ma'ana fiber optics kenan, waɗanda ake amfani da su wurin communicating siginar intanet tsakanin kamfanonin sadarwa da ke ƙasashen yamma irin su Google da sauransu, da kuma asalin kamfanonin da ke sadar da wannan siginar intanet ga kamfanonin da ke ƙasashen Afirka da sauran nahiyoyin duniya. A wannan kaga dalilin a bayyane yake, kuma hukumar NCC, misali hukumar sadarwa ta tarfo na Najeriya, ta ba da sanarwa kan cewa ga matsala da ya sa kuma aka yi ta samun tsaiko kan abin da ya shafi sadarwa. To amma a yanayi irin wannan, ina ganin idan ba a rana ta biyu da aka fara zanga-zangan nan shine kamfanonin sadarwa na wayar salula suke ta magana akan cewa jama'a da dama sun je sun zuzzuka musu wayoyi a wuraren da suka shimfiɗa su, ya Allah a ƙasa ne ko kuma wurin da suke sama. Wannan matsala ta rashin ingancin yanayi na sadarwa na wayoyin salula da kuma musamman intanet ma, wato ya samo asali gaskiya tun kafin a fara zanga-zanga. So kaga bayanai ne guda biyu wanda suke cin karo da juna. Hukuma ta ce ita ba ita ta sa a yi wannan abu ba, su kuma kamfanonin sadarwa sun nuna cewa ga hakikanin inda matsala take. Amsoshin da kamfanonin sadarwa suka ba da zai iya sa a tuhume su akan cewa lallai abin da suka ba da ko kuma amsan da suka bayar ko kuma bayanan da suka yi ba bayanai ba ne ingantattu. Domin inda ingantattu ne bai kamata a ce tun kafin a fara wannan zanga-zanga ana da wannan matsala ba ku gaya wa mutane komai ba, sai lokacin da aka fara zanga-zanga mutane suna tuhumar abin da ke faruwa, sannan ku ce a'a, gashi masu zanga-zanga ne suka ainihin yi la'ari ga waɗannan wayoyi naku.
Abdullahi Salihu Abubakar da aka fi sani da Baban Sadiq, ƙwararre kan harkokin sadarwa a Najeriya. To yanzu ƙarfe 8 ne saura 16 agogon Najeriya da Nijar, 7 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ka cike gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Nan gaba a cikin shirin za mu kawo muku labarin wasanni.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta kori jami'anta tara daga aiki bayan samun su da hannu a harin ranar 7 ga watan Oktoban bara a Isra'ila. Sanarwar hakan na zuwa ne bayan wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar akan ma'aikatan nata da ke aiki a hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wani binciken cikin gida da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ne ya bankaɗo laifin da mutanen tara suka aikata. Hukumar ta ce an yi binciken ne akan jami'anta 19, kuma a ƙarshe an samu tara daga cikinsu da laifi. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi ƙarin bayani ba akan irin rawar da ma'aikatan nata suka taka a harin da Hamas ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya janyo yaƙi a Gaza. Tun lokacin da aka fitar da labarin zargin ma'aikatan na Majalisar Ɗinkin Duniya da hannu a harin ne a cikin watan Janairun bana, ƙasashe da dama suka daina bayar da tallafin kuɗi ga aikin kula da 'yan gudun hijira a Gaza. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana da ma'aikata fiye da 13,000 da ke yi mata aiki a Gaza, kuma aƙalla 200 daga cikinsu ne aka tabbatar sun mutu a hare-haren da Isra'ila ta kai yankin. A yanzu dai hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sallami ma'aikatan nata tara bayan kammala abin da ta kira binciken cikin gida, duk da cewa babu wani cikakken bayani akan yadda binciken ya gudana.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To a jamhuriyar Nijar, hukumomin mulkin sojin ƙasar ne suka yanke shawarar baiwa shahararren ɗan gwagwarmayan nan ɗan asalin ƙasar Benin Kemi Seba fasfo na diflomasiyya. Kafin hakan dai shugaban mulkin sojin Janar Abdurrahman Tchiani ya naɗa shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman. Wannan mataki na bashi fasfon ya biyo bayan rasa takardar shi ta ɗan ƙasar Faransa da ya yi a cikin watan Yulin da ya gabata, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Kemi Seba, wanda da kansa ya sanar da hakan a shafin na sada zumunta na Facebook, ya ce a matsayin martani ga matakin ƙwace masa takardarsa ta ɗan ƙasa da Faransa ta yi, Janar Abdurrahman Tchiani tare da rakiyar jigajigan hukumar CNSP, in ji Kemi Seba, waɗanda tun lokacin da suka karɓi mulkin shekara guda da ta wuce ke jagorantar juyin juya hali mai tarihi a Sahel. Ya yanke shawarar cewa a bashi fasfo na diflomasiya idan aka yi la'akari da yaƙin da ya yi a tsawon shekaru 25 a Afirka a cikin kasadar rayuwa. Dan gwagwarmaya ya riƙa saƙon nasa ne ɗauke da hoton sabon fasfo ɗinsa mai ɗauke da sa hannu mai baiwa shugaban ƙasar ta Nijar shawara na musamman. Shugaban ƙungiyar agaji ta Pan-Africanist, wanda ainihin sunansa Stelio Gilles Robert Capo Shishi, ya samu wannan fasfo ne daga hukumomin ƙasar Nijar biyu bayan rasa takardarsa ta ɗan ƙasar Faransa da ya yi. Lamarin da ya ɗauki hankalin 'yan ƙasar ta Nijar da dama, waɗanda wasunsu suka bayyana ra'ayoyinsu game da wannan mataki kamar haka.
Kemi Seba kowa dai ya san shi, kowa ya san ɗan gwagwarmaya ne. Wanga abubuwan da ke da Faransa ta nuna mishi, mun kuma sai wanga abun da shugaba Tchiani ya yi abun godewa. Sai ya nuna mishi can an kore shi, nan kuma an buɗa mishi abun ga an ba shi dama, nan ga an ce zo ƙasa ga tamu kenan, kamar ƙasar shi ce kenan. Shi Kemi Seba da mun san gwagwarmayar da yake yi nan kullum, gwagwarmayar da yake dan ya kawo ya ga ƙasashen Afirka sun samu 'yancin kansu. Bisa wannan tayar muke nan Nijar.
Abin da za mu cewa dangance da Kemi Seba da an ka ba passport diplomacy, mu a gani na yana da kyau, tunda ya nuna su masoyanmu ne, kuma muka yi gwagwarmaya tare da shi, sun kore shi, sun amso nationality shi, mu mun karɓe shi da hannu biyu.
Kamun juyin mulkin Nijar, maza sun daɗe suna kokowa bisa irin abubuwan da suke faruwa kayan juyin mulki. Kenan akwai mazaje da dama a nan Nijar wanda sun ba da rayuwarsu, sun ba da gudunmuwa tun kamun juyin mulki suke kokowa na ganin cewa dole ne mu jajirce ƙasar mu ta tsaya da tsayin kanta, ta dogara da kanta. Kenan wannan ba wani abu ne wanda za a ce Kemi Seba ya yi wani gwagwarmaya, wani abubuwan da zai kai har a bashi passport diplomatic. Menene? Ni gare ni ban ga wani abin da ya ba. Kenan wannan passport diplomatic da aka bashi, kawai an bashi ne saboda mi su ganin su yayi wani abu. Ni dai ban ga abin da ya ba.
Ni a matsayina gaskiya ya min daɗi, kuma irin mutanen nan a zan saurara su, a zan sa su ga hanya a fahimtar mutane, mu gane menene tayyan duniya yadda muke. Wannan saɓani da ya shiga tsakanin mu da Benin, insha Allah za a samu solution. An fara ma gane juna fa, kuma tayyan nan na shugaban ƙasar Benin daban yake, tayyan nan Kemi Seba daban yake.
An haifi Kemi Seba a Faransa daga iyaye 'yan ƙasar Benin da suka mallaki takardun ƙasar ta Faransa, abin da ya ba shi damar samun takardar zama ɗan ƙasar Faransa har zuwa ranar 9 ga watan Yuli.
Ana zargin shi ne da aikata wasu abubuwa da suka saba wa muradun ƙasar Faransa.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To a jihar Kano, cibiyar harkokin kasuwancin arewacin Najeriya, 'yan kasuwa suna ci gaba da kokawa game da irin asarar da rashin fita kasuwa ta janyo musu. Ɗimbin 'yan kasuwan ne ke kwarara manyan kasuwannin jihar don yin hada-hada a kullum. To sai dai zanga-zangar tsadar rayuwa da aka shafe kwanaki ana yi ta kassara kasuwanci duk da sassauta dokar hana fita da hukumomi suka yi. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Duk da cewa gwamnatin jihar Kano ta sassauta dokar hana fita da ta ƙaƙaba, 'yan kasuwar jihar da dama ba su iya fita ba, abin da ya sa suka rasa ɗimbin ciniki na miliyoyin nerori. Alhaji Ɗanliti mai shinkafa a kasuwar Singa ya shaida min cewa rashin cinikin ya sa sun rasa maƙudan kuɗaɗe.
Yara na ma kullum na kan sallama su daga ₦1,000 ga abin da ya kai ₦20,000, 25,000. Ban da leburori da in sun maka aiki ka sallame su a kullum ta Allah 150,000, 100,000, 80,000. Wanda kai ribar ka za ta shigo ma, wanda wannan kamar za a ce sirrin ka ne na kasuwa, ba za ka fito ka za a duniya ba. Amma dai kowa ya san aka ce mai kanti inda yake ɗauke da yara da wannan ya zanto an wuni guda biyu da shagon, an san asara ce da ba ka iya kinsa adadin ta ba.
To amma ya kuke yi da baki da watakila suke zuwa daga jihohi da makwabtan ƙasashe suna zuwa su sayi kayayyakin nan buhuna, me suke ce muku in sun muku waya watakila kafin su zo?
To wallahi abin da suke ta kiran mu, suna kiran mu kayan su na shago ya kare, yanzu ya za a yi? Mu kuma matsalar da muka samu ba kaya ne da muke sayar da wai safa ko takalmi ko girma, mu abinci muke sayarwa. Yanzu bakin mu yanzu wanda suke kira ni wallahi ban san adadin su ba, Lagos, Fatakwal, Ibadan, Benin, kowa yana kira soki ya za wai ba su ban fito kasuwa ba ce. Nace to ya za mu, babu zaman lafiya a gari, kuma in kun sai kaya ta wace hanya za ku dora muku kayan ku tafi da su? Dole dole muke zaman dole a gida muke zama muka hakura da wannan abu.
Alhaji Ɗanliti ya ƙara da cewa babban abin fargabar shine idan aka kammala wannan al'amari ba su san yadda za su tunkari kasuwar ba.
Abin da ma muke jiye wannan zaman da aka yi, idan ka koma kasuwar ta ina za ka fara kaya a wahale, za a fito kowa ya fito nasa ya kare yana nema bagatin kamar yadda aka irin zaman corona, duk da aka fita a yi kamar ana wawa kaya. To kuma wannan yana ƙara hassasa duk abin da mutane suke gudu tsada abu a da kaya ka je nema baka samu ba. Idan mutum ya zo nema cewa shi ko nawa ne a bashi ya siya ya tafi. To wani in ya tausayi ya sayar da farashi yake, wani bai tausayi ya sayar da farashi yake, sai dai ƙara tunda mutum ya matsa kuma ya ƙara ya siya.
Kasuwar Dawanau wadda ake sayar da hatsi da riɗi da wake da sauran amfanin gona ita ma a rufe take. Alhaji Yakubu wani ɗan kasuwa ne a kasuwar ta Dawanau.
Cikin wannan satin ni kaina akwai cinikin da Allah ya kaddara muka shirya aka tashi da wannan zanga-zanga. So da haka wannan zanga-zanga ta shafi 'yan kasuwa da yawa, manya da ƙanana, saboda kowa sai ya fita ya kulla zai dawo da ɗan abin da ya samu. To kuma an zauna a gida ba a fita ba.
Aminu Tukur Gadanya wani ɗan kasuwa ne a kasuwar Kantin Kwari wadda ke zaman gida a halin yanzu, ya ce halin da suke ciki babu daɗi.
Tsadar rayuwa duk ya sa mutane ba sa ma iya yin harkokin da ya kamata su yi ɗin koko irin harkokin da suke yi a da, musamman irin kasuwar mu ta Kantin Kwari wanda ni a nan nake, harka ce ta sai da tsummo kara. To yanzu mutane suna kokowar abin da za su ci, kuma 'yan bakin da suke zuwa ɗin kamar daga Kamaru, Chadi, Central Africa, Burkina Faso da dai ƙasashen nan kurkusa da suke dan zuwa, dama ta su ne ake dan samun wasu bakin kuɗi suna shigowa ƙasar su amfane mu su amfani gwamnati. To yanzu sakamakon wannan zanga-zanga mutane suna jin tsoron zuwa, wanda suka shigo din maimakon su yi siyayya sun tattara nasu nasu sun gudu tun kafin zanga-zanga domin tsoron abin da zai je ya zo.
Abu ne mawuyaci a iya ƙididdige irin asarar da 'yan kasuwar suka yi a 'yan kwanakin da suka shafe a gida ba sa fita. Mahukuntan manyan kasuwannin jihar Kano ne suka sanya matakan tsaro don kare dukiyoyinsu, inda suka girke 'yan sanda da sauran matasa suna gadi. Bayanai na cewa shugabannin kasuwannin suna tattaunawa da hukumomi don duba yiwuwar buɗe kasuwannin a yau. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
To jama'a, barkamu da hantsi, barkamu da shiga cikin shirin. Har yanzu Atletico Madrid bata taya dan wasan Manchester City Julian Alvarez ba. Majiyoyi sun ce ana tattauna tsakanin ƙungiyoyin biyu, amma har yanzu ba kai ga cin yarjejeniya ba. Dan wasan mai shekara 24 na hutu bayan da ya wakilci Argentina Copa America da kuma gasar Olympics. Amma ya ce zai fayyace makomarsa bayan wasan da ya halarta a birnin Paris. Da aka tambaye Pep Guardiola kan makomar Alvarez, sai ya ce:
He's our player. He will come back. He's absolutely
Dan wasanmu ne, zai da sansaninmu, hakika namu ne, amma dai yanzu ana yada labarai, amma za a haɗu a yanke shawara. Yanzu dai yana hutu, duk lokacin da ya shirya koma zai dawo da taka leda. Paris Saint-Germain ta kammala sayan dan wasan Benfica João Neves, dan wasan tawagar Portugal mai shekara 19 wanda aka ta alakanta shi da Manchester United.
Ya rattaba hannu kan kwantiragin kaka 5 a ƙungiyar ta Faransa mai riƙe da Ligue 1 a bara. Ya fara bugawa babbar ƙungiyar Benfica ta mola watan Janairu, wanda ya taka rawar gani da yin wasa 75 da cin ƙwallo huɗu. Neves ya koma PSG wadda za ta fara kakar bana ba tare da Kylian Mbappe ba, wanda ya koma Real Madrid da ta da a watan Yuli bayan da yarjejeniyar sai kare a watan Yuni. Ita kuwa West Ham United ta kammala biyan kuɗin ɗan ƙwallon tawagar Jamus Nicolas Füllkrug daga Borussia Dortmund kan kwantaragin kaka 4. Mai shekara 31 wanda ya koma Dortmund daga Werder Bremen a bara, ya ci ƙwallo 15 a wasa 46 wadda ta biya Champions League a kakar da ta wuce. Da sabon koci Julian Nagelsmann ya ɗauki 'yan wasa a bana da suka hada da Max Kilman daga Wolverhampton da Wes Foderingham daga Sheffield United da ɗan Brazil Luis Guilherme daga Palmeiras. Dan wasan Chelsea Conor Gallagher ya amince da zai koma a taka leda Atletico Madrid. Tun a makon da ya gabata Chelsea ta amince da tayin da ƙungiyar Spaniya ta yi masa. Sai dai tun farko an yi fargabar watakila dan wasan Ingila ba zai amince da zuwa can ba, amma yanzu ya yadda zai koma buga La Liga daga Premier League. Chelsea ta gabatar da kunshin kwantaragin kaka biyu da cewar za a kara masa wata 12, sai dai Gallagher bai amince ba sakamakon rashin fayyace masa rawar da zai ke takawa. Cikin watan nan za a fara gasar ta mola a manyan ƙasashen Turai da ya hada da La Liga da Serie A da Bundesliga da Ligue 1 har da Premier League da dai sauransu. Liverpool tana sa ran taka rawar gani a kakan nan wadda za ta buga Champions League da FA da League Cup bayan da ta yi ta uku a teburin babbar gasar ta mola ta Ingila da aka kammala. Sai dai ƙungiyar Merseyside za ta fara kakar bana da sabon koci Arne Slot daga Feyenoord, wanda ya mai gurbin Jurgen Klopp a kakar da ta kare. Tuni kuma sabon kocin ya doke Real Betis da Arsenal da kuma Manchester United a wasannin sada zumunta don tunkarar kakar bana.
Sunana Anas Saminu Kura, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. A kakar wasa ta bana an kusa shiga, kuma a kowane ƙungiyoyi mun ga irin shirin da suke yi. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool muna ganin shirin da muke yi a wannan kaka za mu samu nasara ƙwarai da gaske, don wannan mai horarwa da muka ɗauko ɗan ƙasar Netherlands mai horarwa ne wanda yake da gogiya ƙwarai da gaske, don tun daga kulab ɗinsa da muka ɗauko can muka gane cewar wannan haziƙin mai horarwa ne, kuma muna sa ran a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta ba mara kunya a kakar wasa ta bana. Za mu zo mu yi fata-fata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Arsenal, Chelsea, Manchester United. Muna sa ran ganin wannan season insha Allah cikin koshin lafiya.
Anas Saminu Kura mai goyon bayan Liverpool kenan. Aston Villa ta kammala wasannin sada zumunta Amurka wadda ke shirye-shiryen tunkarar kakan nan. Sai dai ƙungiyar da Unai Emery ke jan ragama za ta buga wasa biyu kafin ta fara Premier League da West Ham ranar Asabar 17 ga watan nan. Kungiyar da ke Villa Park za ta fuskanci Athletic Bilbao a Walsall, daga nan ta je Borussia Dortmund a Jamus wadda ta yi ta biya bara Champions League. Aston Villa za ta ke cire ne a Champions League a bana karan farko tun bayan shekara 42. Kocin tawagar ƙwallon kwando ta maza da ta mata ta Najeriya 'yan ƙasa da shekara 18 Sunusi Shaibu da ake kira Badway ya ce za su saka kwazo domin samun tikitin shiga gasar kofin duniya. Afirka ta Kudu ce za ta karɓi bakuncin wasannin ƙarshe daga 18 ga watan nan bayan da aka kammala fafatawar shiya daga nahiyar Afirka. A ƙarshen mako Najeriya ta yi ta ɗaya shiya ta uku da aka kara Ivory Coast, inda a fannin maza ya haɗa da mai masaukin baki da Benin da Ghana da Liberia. A fannin mata kuwa ta gwabza ne da Ivory Coast da kuma Liberia. Badu ya yi ba da kwazon da matasan suka sa a wasannin, sai dai ya fara lissafa kalubalen da suka fuskanta a Ivory Coast kafin ta kai su ga yin nasara.
Ranar ma da muka sauka a garin, kan a ba mu masauki mun fi awa 3 muna tsaye, saboda sun ga mun zo kaman kwana 3 kafin wasan. Sannan in za mu je wajen filin wasan ma, nan ma gym ɗin nasu sai su ce maimakon mu awa 2 sai su ce a minti 30 za mu. Ƙalubale na biyu da muka fuskanta wajen abinci, maimakon su baka plate ɗaya sai sun ga baka rabin plate, kamar suna so yunwa ta ƙasar yaran mu kar su samu ƙarfin jiki. Sannan kuma ga sauraye a hotel ɗin da aka ajiye mu, mun yi mun yi mun yi mun yi su sa mana.
Sanusi Shu'aibu kenan, kocin Najeriya, kuma ƙarshen shirin kenan.